Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai
Wani rahoton da muka samu daga Nijar Hausa 24 ya bayyana cewa Firaministan ƙasar Mali Kachola na cewa ƙungiyar ECOWAS na dab da rushewa gaba ɗayanta muddin ta yi gangancin afkawa Nijar da hari, saboda mafiya rinjayen ƙasashen membobin ƙungiyar ba su amince ba. Idan har ta kai hari, to hakan na iya sa wasu ƙasashe daga ƙungiyar kan iya ficewa. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya gargaɗi ƙungiyar ECOWAS kan afkawa Nijar da yaƙi. El-Rufa'i ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter a yau Talata 22 ga watan Agusta, kamar yadda Legit ta tattaro. Ya ce Nijar ƙasa ce ɗaya 'yar uwar arewacin Najeriya. Nasir El-Rufa'i ya kasance na kusa da shugaban Bola Ahmed Tinubu, inda ya shawarce shi kan matakin soji da ƙungiyar ECOWAS ke son ɗauka kan jamhuriyar Nijar. Ya kara da cewa shugaba Tinubu a matsayinsa na jagoran ƙungiyar ECOWAS ya kamata ya guji wannan yaki tsakanin 'yan uwan juna. El-Rufa'i ya rubuta a shafinsa kamar haka, yana cewa yayin da ƙungiyar ECOWAS ke ƙoƙarin yaki da Nijar, na tuna wata waƙa a shekarar 1970 da Dire Straits ya yi, 'yan uwan juna cikin makamai, saboda yaki da yankin da yake kamar yaki da 'yan uwan juna ne. Tabbas 'yan Nijar ɗaya suke da 'yan arewacin Najeriya, ya kamata mu kauracewa wannan yaki na koma baya tsakanin 'yan uwa. Ga fitaccen malamin addinin Musulunci da ƙasar Nijar, Dr. Samaila Sule.
ECOWAS ta taho, gumakan ba sai ya tare ta. Ko wata arniya can arewa su suka san yaƙi, a zo wai yan bori ce, magana banza da wai bori ba shi sa ce arniya ba. Kuma kai yanzu waɗanga namu na masallata, ai kaga ya gwada sun yi walle, ya aka yi ba su gano kudita ba da suka buɗe daji bara, ai ya kamata su gano kudita. Eh, ba ma buɗe sai sun taho a ba su bayani na wani dakuta, wani gwamna da aka mummu dakuta ne, amma jahili ne don bai san tauhidi ba. Ya ce na gamsu ga radiyo ba, ya gamsu kuma zai kai ma shugaban ƙasa don a ɗauki mataki ga abubuwan gada aka gano. Irinsu ne Faransa ke su. Mutum ya kai matakin da kutar amma ki dahumi. Kai mutum nan cikin karkara ya ɓata ma lokaci. Kana ya mai, ka kana ta karatu, haka kai da kutar amma kana ki dahumi. Wai ni ba na za na barin labarin da ka ba da ba, shirman banza da wuri. To kaga ba su gano ba. To sai a tambaye su me yasa ba su gano kudita ba. Kaga Allah da man ƙarya ce mai ƙaho dama ba abin da suke gani sai ƙarya. Kuma ai sai ka ga mama adadin ruwa kwana nawa za a ruwa, kwana nawa ruwa ɗaya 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 su nawa za a yi su. Annabi Ibrahim da ya gana maruzuwa wani ai haka ya mai, ya ce ka san Allah na raya na kashe, ya ce magana banza, wanga shi wani abu ne mai waya, ce a kawo mutum biyu a kashe wannan a bar wannan. To sai ga wauta ce wagga irin wannan bai kamata ba mutum bata, wace to tsa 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 fa inna Allah yati bi shamsi min al mashriq, abin da muka saba gani shi Allah rana tashi daga gabas take hitowa ta wada yamma, ba a ci biya min al maghrib, taka gobe ce to daga yamma. An gama, an gama, ba amsa, ba amsa. Na yanzu sai barazana, sai barazana irin wanga gobura dan su Tinubu, ba abin da suka yi sai gura ɗau shi kaɗai ne, za mu kaza, za mu kaza, ba abin da suka yi. To ka waduwa suka ce ta suka yi waduwa, To amma bar ta koma dai menene kai yanzu duk rigingimun da ke gare ka duka ka samu su, ka sake su, ka ce wata rigima. Kai mutane su iya ma da kokowa da yaƙi da suke da kwanan shinkafa mana, kuma duk kai ka ne sababin ya ƙaru. Ba bala'i ba ne buhun shinkafa kai 40,000, akwai bala'in da ya kai haka nan. Malam 40,000 wasa ce. To wani ma'aikacin biyan shi kenan 40,000, 40,000 biyan shi. To ya yi sai ka ce koma masara 54,000. To sai ya ba wannan kam sai dai ya zanke yanko dogon yaro yana sa mai wani abu ya rage ɗaci. To ina mata ka gani? To don haka mu koma ma Allah, mu koma ma Allah. Waɗanda da kake gani duk ba tunaninsu ba ga al'umma yake ba, ga kujerunsu yake. Duk wanga abu da kake gani ƙoƙari ne suke ka a tunkuɗe su. Ga wutar mu ka taka mu to duk abin da za mu yanzu ko sojan da suke ta ƙoƙarin haka na cewa kada wutar ta kai mu wani, ko me aka yi in Allah ka kuɗe ta sai shi. Ba runduna ko ta kwana ba, ko Amurka suka kawo da Rasha, sai an yi shi Allah ka shi. Shi Allah in ya rubuto ba ka kai ƙarshen kujerar ka, kai haƙuri ba ka kaiwa. Ka yi haƙuri abin da ya baka ya baka. Ba komai ya ma ni'ima ka shiga tarihin ƙasar ka. Dan ana lisa wanda suka jagorance ta kana ciki. Dan an tai lahira ka yi bayani iya abin da aka baka. Yawa bakin abin da za ka yi, amma ka ce a yi kaza a yi kaza da aikin banza ne. To aikin mutum yana bibiyar masana harkokin da ake ciki. A hankalin ya ba ya tashi sai dai abin da magabata ke cewa ka roƙi Allah daidai da hancin takalmanka. Amma in kana bibiyar masana al'amarin ya tuma ga hili kuma da hankalinka da wayewarka. Jiya wani masani yake cewa na Algeria ce shi bai ma san da za a yi Nijar ba. Ƙasar da Allah mata hwaɗi da tsawo, ta ina za ka shigo ta? Kai yanzu ganin ka sai mu barka nan ka shigo daga Illela gigim gigim haka kai ya mai. To duk muna aikin mu. Kuma ƴan uwanmu ne za a kashewa. To ka kalli abun da hankalinka mana. Sai ce ai an yi miliyan wace ce aka ta yi Sierra Leone aka ta yi waje ce. Ya ce ba iri ɗaya ban da Nijar. Girman su. Sannan in kai yadda Najeriya a cikin ma'aiko su yan waye ƙarfin Nijar a sojan taka. To kuma ka shi yasa ba mu tada makan mu hankali sai a wancan babu. Babun ka roki Allah buƙata ka koda hancin takalman ka ya cire. Ka roki Allah. To shi yasa muke roƙon Allah cewa ya mamu maganin bala'in da ya fuskanto mu. Amma a haƙiƙanin mu ba mu ganin shi. Da yana za ka biyowa. Daga nan dai muna da nisa. Daga Benin muna da nisa. To su sauran ta yana za su shigowa? Burkina Faso tare da mu take, Mali tare da mu take. Algeria ta ce ba za ta taɓa yiwuwa ba ta yi amfani ta cutar da makwabtanta. Kuma a shirye take duk wani hatsarin da ta gani ta makanta magani. To sai ka ya. To kama aji ta baka dama kai aka shigo daga ka biyo Agadas ka ko ka biyo Tattawa ka zo ka, amma ta da hankalinmu ce Allah ya ce a roƙe shi shi kaɗai ne. A ganin so Christopher su ne aikin banza ne muke ganin suna yi, ba na wani abu ba ne ba na tada ma jama'a hankali. Kuma abin da yanzu kuka kawo mu na tsadar rayuwa ya shayu kwatanin mutane kwana suke ba komi. Masana tattalin arziki sun ce da mun kwatana ta ƙaryarta da Nijar. Tun Nijar ba ta shiga, ka kwatana kwana yake. Yanzu kwana ne yake. Yanzu in ma abin yin matsa ya matsa su ce to akwai bala'i a sarki shi.
To ya ka matsala, mutane na ta kwana. Dan abin da soja ke samu ga hanya ba ya samu, abin da police ke samu ba ya samu. Cikan ga ba da amfani, bala'i kaɗai kama ƙasa. Ku kashe gida. Shi ma ce tattalin arziki baya da kyau. Shi yasa ya abin nan, a tuwo ya ma al'umma wuya. Alamun amon. A da kake gani kaka ɗauka cewa gaba da amfani, ni nake da amfani. A yanzu duk an yi walƙi, Allah ya gwada. Duk wanda ke ganin ba mu da amfani, Allah ya gwada mai ba haka nan ba. Da jibi ɗan uwan mu uwa ɗaya uba ɗaya, amma kallon reni suke mu. Amma za Allah ya gwada musu ba haka nan ba ne. Uwa ɗaya uba ɗaya muke, nasara kaɗai zo ya tsaga mu. Ne yanzu haka ne mani. Rabin dangi na duk suna Katsina, rabi suna Maraɗi. To kuma yanzu wanda yake Katsina in ya zage mu, ai kan shi ya zaga. Wanda yake Sokoto in ya zage mu, ai kan shi ya zaga. Amma akwai ɗan nisa in mutum ya kai su Lagos, an ɗan yi nisa haka, rigingimun uwayenmu bai zan ki kaiwa can ba suna yi aure.
Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai.